Kewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska.
Da dama daga cikin jama'ar wannan yanki namu na arewacin Najeriya har yanzu suna yin budin-buduma ne domin dai lalibar mafaka ko ta sabuwar fasara kan karatun da ake ɗora musu a kullum kan irin ibtila'i da ke tattare da cutar nan ta coronavirus. Domin kan ido da wasu ke yi na korewa yiwuwar samun irin wannan annoba shine ya sanya da dama suka gaza hangowa guguwar da ke neman rugujewa tattalin arzikin duniya gaba ɗaya, bari ma su yi tanadi na tunkarar ta. To ko da yake babban bankin Najeriya ya kukan kura domin tunkarar wannan balahira ta fuskar baza kuɗaɗe, inda yake ganin albarka ko yauƙin hannun wasu da kuɗin ya je gare su ka yi a fidda jaki daga dama, amma sai gashi a wannan yanki namu ganin hadari na sanya wasu wanka da kashi. Anya kuwa bashin nan da mutane ke karɓa zai mai da uwar kuɗi?
Ga kuɗi ya samu, an ba mu kuɗin domin mu mora, to ya za a yi mu more shi tsakani da Allah, mu ce mu ma yadda ɗan kudu zai tinkahon ya mori wannan kuɗin, mu ma mun mori wannan kuɗin.
Duk babu wannan tsarin, kawai ka karɓi kuɗi ka sa aljihu, kai wata buƙatar da ba za ta iya biyan wannan kuɗin da ka karɓa ɗin ba. Domin tsammanin mu kullum shine tunda kuɗin gwamnati ne, ko ban biya ba babu matsala, ko kuma da ƙarshe za a ce an yafe.
A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM.
Jama'a barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri. Tsayuwar gwaman jaki da duniya ta yi na tsawon watanni 3 babu wata harka ta kulla tijara, safara ko tasrifi na bukatun yan adam. Yanzu haka dai ya samar da wani wabkekin gibi a cikin arzikin da al'umma da ƙasashe kan yi tunƙaho da shi, inda masana da ke bibiyar lamarin ke ganin duniya ba taɓa fadawa cikin wannan hali ba tun farfadowarta daga yaƙin duniya na biyu. Don alƙalma da ke nuna irin arzikin da duniya take da shi yanzu haka sun yi zubar gado, ta yadda cikin ƙasa da shekara guda aka rasa maki 4 cikin ma'aunin arzikin duniya, kamar yadda asusun duniya ya labarta. A Najeriya kuwa ga alamu za ni ce tattarar da muje, domin ƙasar bata gama girgijewa daga matsatsin tattalin arziki da ta fada shekara ta 2016 ba, wanda duk da cewa ta farfado, amma ƙarin yawaitar mutane da ƙasar take samu ya ƙara mai da hannu agogo baya, saboda ƙaruwar talauci bisa ma'aunin arzikin ɗaiɗaikun mutane tsakanin shekarun 2017 zuwa 2019. Kwatsan sai kuma cutar corona ta ƙara mai da hannu agogo baya, inda yawaitar dogaro akan albarkatun man fetur ya ƙara ta'azzara matsalar Najeriya, inda sanadiyar wannan annoba ƙasar ta ƙididdige cewa kuɗaɗen da ake samu daga man fetur za su ragu daga tiriliyan 5.5 zuwa tiriliyan 1.1 a cikin wannan shekara da muke ciki, wanda wannan gibi zai iya shafar duk wani ɓangare na rayuwar mutanen ƙasar nan. Asusun duniya na IMF shi ma ya ce a ƙarshen shekara ta 2020 da muke ciki, yawan talakawa a Najeriya zai ƙaru da mutane miliyan 7, inda alƙalman yawan talakawa zai tashi daga kashi 40.1 cikin 100 da aka samu a shekara ta 2019 zuwa kashi 42.5 a ƙarshen wannan shekara ta 2020. A cewar asusun, tattalin arzikin Najeriya zai afka cikin matsala da mutanen ƙasar ba su taba gani ba a cikin shekaru 40 da suka gabata, a dai tun zamanin mulkin sojoji a shekarun 1985 bayan kwaciya mulki daga hannun farar hula a jamhuriya ta biyu. To duka wannan hannun agogo na rayuwa ba ko ina yake nuna ba face dai yankin arewacin Najeriya, inda ake hasashen shine bigire da ya tattara mafi yawan talauci na daukacin duniya, kamar da sarkin Kano mai Warabus Muhammadu Sanusi na biyu ya ce shi wannan yanki shine helkwatar talauci ta duniya. La'akari da irin waɗannan alƙalma ne babban bankin Najeriya ya bullo da wasu dabaru domin dai neman ragewa da daɗin da waccar matsala za ta jefa a ƙasar nan, inda ya samar da tarin kuɗaɗe da za su haɓaka harkokin kasuwanci da sana'o'i na cikin gida, wanda ake sa ran za su zama tamkar wanki tukunya domin tuwon gobe. Shi wannan ɗauki da bankin na ƙasa ya fara watsawa, idan muka yi la'akari da halin da wannan yanki ke ciki, sai mu ce wata babbar dama ce za ta iya sanya wannan ɓangare numfasa, wala Allah ko jama'ar mu sa tsinci da mai akale. Domin idan da kuka rashin motsi na rashin jari ne, to kuwa a wannan lokaci ɗan kasuwar da bai taɓa ganin jarin 20,000 ba yanzu ya ji motsin sama da 400,000 a asusunsa. Sai dai kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata, irin tarnaki da ya dabaibaye kasuwanci a wannan yanki na mugayen halaye da ke sanya nuna kafafa da isa da bajintar shiga ɗaka kai kuka, ga alamu a yanzu ma ita ce za ta laƙume da dama daga cikin irin kuɗaɗen bashin da bankin na ƙasa ke bawa jama'ar wannan yanki. Ko da yake dai ba a taru aka zama ɗaya ba, domin wasu daga cikin irin waɗannan matasa da suka ji alat tuni sun fara Lissafin yadda za su mai da taro ya koma sisi, inda suka fara gina mafarkin da suke da shi a fagen kasuwanci.
Sunana Ibrahim Haruna, wanda aka fi sani da Liliya. Da farko dama ina da haka chemist kusan shekara 5 ko 6 da ta wuce. So amma kuma chemist ɗin dai ba wani chemist ne wanda ya kawo ba. Tunda jarin da yake cikin sama gaba ɗaya fi 50,000 ba ko 60, kuma wajen dai ba wani an inganta shi sosai ba tunda babu ƙarfin jarin. To amma yanzu alhamdulillah da aka samu wannan kuɗi kuma muka kawo magani na kusan 300,000 a cikin wannan kuɗin da muka karɓa muka zuba a ciki. Dama ni na san harkar shekara kusan 6 wannan, kuma kafin wannan ma na zauna a wani kemis ɗin da ba nawa ba, na ga yadda harkar take, na kuma abin da ake samu a cikin ta. So tabbas ina sa ran zan samu amfani sosai a cikin wannan kasuwanci insha Allah. So an samu canji sosai na ciniki akan baya gaskiya.
Ni sunana Alhaji Usman, wanda aka fi sani da ɗan Amerika. Ina sai da katin waya ne a nan unguwar Dubantu, da kaya haka na waya irin su case, caza, batiri da kuma caji da downloading na harkokin ture-turen waƙoƙi da videos. Dama mu biyu ne muke zaune a shagon, da ni da ƙanina ne. Kuma yanzu a tunanin da nake zan fita in bar matan da shi ma ya fuskanci da kasuwar take. To amma zuwan wannan kuɗin ya sa yanzu na so a ce ma a shagona muke firar da kai, kaga yanda kasuwar ta idan da ba ni nima da sola, amma yanzu na siyo sola irin ta MTN ɗin nan ta caji, kaga na huta, babu mai babu wannan, kawai zan mata recharging ne a wata na 5,000, sannan kuma ana samu gaskiya. To abin da nake so in buɗe yanzu shine wajen da za a na sai da koda ba haka kaya ne na PZ ba, ya zamto ina da wani waje da in sai da kayan abinci. Ina so a harkata ta sai da waya, dan ita ce na daɗe ina yin ta. Ina so zamto na yi collaboration da koda kamfani ne na MTN ko Zain haka, ko da ko Gulo, don mun taɓa yin ma magana da kamfanin Gulo. Na so ko da katin ne a zamto ina da na'urar da ma da zan buga.
Sunana Abdullahi Adamu, ana kirana da Dogo. A daidai wannan lokaci Allah ya kawo mana wani yanayi da ba za a dogara da harkar gwamnati ba. Saboda haka muka yi tunanin kan cewa dama ina dan taba kasuwar. To sai Allah ya kawo wannan canji kuma na aka samu wannan harka ta ba da tallafi. Sai mu ga me zai hana mu karɓa. A yanzu haka ina da shago, ina harkar recharge card da cajin waya da dan sauran kamar case na wayoyin haka, kafin kuma Allah ya kawo ci gaban da za a fara saukewa su kansu wayoyin. Baya da daman gaskiya na jima ina dan sai da su wayoyin haka a hannu, kanana kananun dan karɓa sa aljihuna, an yi albashi in tafi da su office, ma'aikata wani ya karɓa ya ce ma zai ma biya biyu su. So da yanzu kuma aka samu wannan ci gaba, sai na ga me zai hana ni ma in sake tsayawa da kafata. To kamar yadda ita ma gwamnati ta ba mu wannan bashin, kaga dole muna da buƙatar a ce mu maida mata kuɗin ta, domin ko daga nan zuwa shekara 2 ne ai akwai wanda suke zuwa nan gaba, su ma kuma za su buƙaci wannan abu. Yanzu da yawa suna nan suna son wannan tallafin, Allah bai ba su sa suna da rabo ba. To kaga za mu so a ce mun maida wannan kuɗin domin su ma su samu.
To shi dai fata na gari wai aka ce lamiri, domin dai babu wani bulaguro da zai yiwu face dai an samu wani dan guziri wanda da shi ne ake kama hanya. Amma dai saurin bulaguron ya danganta da himmar matafiyi wajen kaucewa tsayawa sansane-sansane ko shiga cikin rudanin abubuwan da ka iya ɗauke masa hankali akan hanyarsa. Mu sani fa ita wannan dama da muka samu wani tsari ne da ka iya ɗauke mana ɗaukacin wahalhalu na duniya idan har muka yi sa'a ya tsame mu daga cikin mutanen nan da ke dab da fadawa cikin ƙarin talakawan nan miliyan 7 da ake hasashen samun karuwarsu zuwa ƙarshen wannan shekara. Kuma mai yiwuwa kamar yadda yaƙin duniya na biyu ya zama wa ƙasashen Turai wani kaimi na fita daga cikin matsatsi a waɗancan shekaru, irin wannan dama ka iya juya hannun agogo baya, yadda waɗannan matasa za su iya zamewa wannan yanki wani tsani na ficewa daga yamudidin kasancewa helkwatar talauci a duniya. Amma fa duk da irin wannan hasashe ba zai yiwu ba har sai mun gina tunanin rayuwarmu akan gaskiya, ba akan rayuwar tsaka tsami ba, wacce za a kashe kuɗi wajen gyaran jiki amma aljihu wayan babu ko sisi. Wada irin wannan rayuwa ta rashin gwaba ita ce ke sanya wasu ɗaiɗaita kuɗin da aka ba su wajen bajinta da cin dare ɗaya, inda daga bisani sai ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Wasu komin kahutun da za mu yi wajen yin gargaɗi akan yadda za su alkinta wannan bashi ba za su fahimci inda aka sa gaba ba har sai sun tsunduma cikin waɗancan sabbin zubi na matalauta miliyan 7 da ake hasashen bullarsu a wannan shekara. Domin haka da karuwar ribar wannan kuɗi na bashi, waɗanda aka bawa za su iya ganewa irin hanyar da suka ɗauka, inda ƙarewar kuɗin cikin bushasha kuwa ke nuna waɗanda za su gaggauta faɗawa cikin wancan tarko na talauci. La'akari da irin halin da muka tsinci kai, malamin nan masana harkokin tsimiyyar tanadi na Jami'ar Sule Lamido da ke jihar Jigawa, Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas, ya yi tsokaci akan irin giɓin da 'yan kasuwar mu suke bari wanda yake hana kwalliya ta biya kuɗin sabulu, akan yadda za su taitayi harkar kasuwanci a cikin hali da al'ada da muka tsinci kanmu a wannan yanki na arewacin Najeriya.
Inda ya ba da hikimomi da dabaru na yadda mutane za su mayar da bashi da aka ba su cikin sauƙi.
Duba da yadda wannan kuɗi da ake bayarwa na annobar COVID-19, gwamnati ta hanyar babban banki Central Bank ta fitar da wannan kuɗi kimanin biliyan 50 domin a bawa waɗanda wannan annoba ta taɓa su, magidanta da kuma masu ƙananan sana'o'i. To amma za a ga cewa mutane sun yi ta ƙoƙarin su yi applying neman wannan bashi ɗin, kuma alhamdulillah waɗansu sun samu. To amma rashin tsarinmu shine maimakon ni ina kasuwanci kuma na samu wata matsala, ko kuma ni bana komai ma, amma tun da gwamnati za ta bayar kuma ba zuwa ake a verifying cewa tabbas ina da kasuwanci din wanda wannan annobar ta shafe shi ba, zan iya applying ko da ina yi ko da ba na yi. Ka kamata yi tunda na nemi bashi, ko bashi nan na yin sana'a ne, kafin a zo bayarwa ma na shirya na tsara yadda zan gudanar da shi. Domin duk inda aka ce bashi kaga akwai buƙatar biya. Ka je ka yi tsarin da cewa to ya zan yi, wani sana'a zan yi, ka nemi shawarwari, ka yi tsarin ka na yin kasuwanci da wannan kuɗi na amount ɗin da ka nema. Ka nemi 500,000 ko miliyan 1 ko sama da haka, me zan yi na kasuwancin nan ko na sana'a? Ka shirya ka tsara kuma ya zan biya kuɗin nan, tunda an ce idan an bayar ba za a fara biya ba sai bayan wata 3, kuma akwai ka'idar watanni da za a yi a biya. Sai a ga to ya zan yi na yi wata sana'a zan fara, na yi wata 3 nan kafin na fara biya. A wata 3 nan nawa zan ke iya biya har zuwa iya lokacin da ka ɗiba mun, shekara 1 ne, shekara 2 ne ko shekara 3 da zan biya kuɗin da aka bani. Na ga kullum wata nawa zan iya ajiyewa ko kuma nawa zan iya bayarwa domin na biya. A'a, ba wani tsari da mutum yayi, ko da yana kasuwar ma bai yi tsarin a'a to bari na zo na inganta jari na ba, na ƙara jari na, ko kuma ina sana'a na inganta sana'ar ba, wala Allah shago yake da shi na yin dinki ko na yin aski ko wani abu makamancin haka, me zan ƙara na ƙara inganta shago na, na sai inji, na sai ɗinkin design, na yi waye. Duk babu wannan tsarin. Kawai ka karɓi kuɗi ka sa aljihu, kai wata buƙatar da ba za ta iya biyan wannan kuɗin da ka karɓa ɗin ba. Domin tsammanin mu kullum shine tunda kuɗin gwamnati ne ko ban biya ba babu matsala, ko kuma da ƙarshe za a ce an yafe. Kar ka yarda da wannan, kar ka yardar da wannan. Abin da ya kamata ka yi in ka karɓi wannan kuɗi shine ka shirya yadda za ka biya a tsawon lokacin da aka buƙaci ka biya. Ko da gwamnati ba ta ce a fara biya bayan wata 3 ba, kai sai ka buɗe wani account, duk wata sai ka shigar da abin da ya kamata a ce ka biya har tsawon lokacin nan. Ka ɗauka cewa daga har lokacin da zaka biya kuɗin nan ya ƙare, gwamnati bata nemi kuɗin ta ba, kai kuma kana sawa wannan account ɗin yana nan yana taruwa. Idan aka gama gwamnati ta yafe, sai ka ɗauko ka yi amfani da shi. Amma idan ka ƙi ka almubazzarantar da kuɗin nan, ka kashe shi ta hanyar da ba ita ake buƙata ba, domin wannan kuɗin abin da aka buƙaci a yi da shi ne ka sanya shi a productive purposes, hanyar da zai za a juya shi, ka sa hannun jari ko ka inganta sana'arka ko ka ƙara jari ko ka fara sana'ar, abin da zaka iya nemo kuɗin da zaka biya wannan. Wala Allah kai zauna ka zama mai zaman kanka, ko kai ma ka ba wani ɗaukar ma ɗauki wani aiki, ka samar da sana'a ko wani kasuwanci da har zaka iya ɗaukan wani ma ya zo ya samu abinci shi ma a ƙarƙashin ka. To wannan shine abin da ake buƙata. Kuma su wannan bankin da suka ba da wannan bashi ne sal ɗin, suna turo mutane text messages da rubuce-rubuce ta hanyoyi daban-daban cewa kar ka ɗauka kuɗin nan kyauta ne, domin za ka biya wannan kuɗin. Sun karɓi bibiyan ɗinka, idan baka biya ma za su bi ta kowace hanya su yi rikabarin kuɗin su, su kwashe kuɗin duk da ke account ɗinka. Idan ma ka ce kai baka da account ko baka mu'amala da banki, tunda dama account ɗinka ba kuɗi ne yake shiga ba, kai ba albashi kake ba, to ai kana da guarantor da ma guarantee. Shi kuma guarantor abin da ake faɗa shine duk inda zan ce ga wani ya wani guarantor, to abin da ake nufi shine idan wani bashi nan da ya karɓa ya kasa biya ko ya ƙi ya biya, kai za ka biya abin nan da ake bin sa tare da interest rate da kuma charges da aka ɗora a kansa, kai duk za ka biya. Kuma za su nemo ka, domin ka san ka je buɗe account a banki suna tambayar mutum, hatta wani lokacin da kansu suke zuwa su ga hatta kalar ƙofar gidanku, hatta ɗakunan da suke gidanku sai sun gani. So za su bi ta wannan hanyar, ko taka ko ta shi guarantor ɗinka, za su nemo ka a duk inda suke, in dai suka yi niyyar rikabarin kuɗin su. To amma ka ɗauka ba za a yi hakan ba. Me hujjar ka za ka karɓi kuɗi na bashi kuma da zimmar kai ba za ka biya wannan bashi ɗin ba? Abin da ya kamata shine duk inda aka ce ga bashi, abin da ake buƙata da shi shine a sa shi a hanyar da zai iya biyan kansa. Ba kawai na karɓi bashi na je na sai babbar waya ba, ko na je na ɗinka shaddodi, ko na je na sai babur ina yawo a gari, ba zuwa gun aiki ba, gurin sana'a ba, ko kuma ne wani abin da ba zai iya taimaka min domin na biya wannan bashin ba. A'a, abin da ake buƙata shine kullum ka karɓi bashi, ka yi ƙoƙarin ka biya bashin, sannan kana da wani abu a ƙasa, domin ita gwamnati ta yi wannan abin ne domin ta tallafi mutane su tashi. Waɗansu wannan annoba ta dawo kufar musu da kasuwancinsu, waɗansu wannan annoba ta dawo kusa musu da sana'arsu, sun samu matsala a hanyar samun abincinsu. Sai gwamnati ta fitar da wannan tsarin cewa to bari a tallafa muku, ku inganta sana'arku, ku inganta kasuwancinku, ku inganta hanyar neman abincinku. To ka kamata ka amfani da wannan kai wannan, sannan ka biya gwamnati, domin wata ran ma in an ƙara samun wani abun Allah ya kiyaye a ƙara taimaka wasu, ko kuma ko da ba wata annoba din, idan kuɗin da aka fitar na 50 biliyan An karar da shi, mutane kuma sun biya, za a ƙara maidawa, a ƙara biya, a ba wasu, a nemi matasa ko kuma waɗansu mutane mata ko masu ƙaramin ƙarfi ko wani abu kamancin haka, a ce a ƙara ba su ma bashin nan domin su. Da haka ake fitar da mutane daga talauci. Ƙasashe daban-daban da haka suke ƙoƙarin fidda al'ummarsu daga cikin talauci, irin wannan tsari din na ba da tallafi na jari, na ba da gudunmawa. Amma mu matsala ƙasar nan, kowa ya karɓa tunaninsa shine ba zai biya ba, daman baya da naira ya biya, ko ya amfani da fake documentations, ya ba da adireshi na ƙarya, ko ya ba da lambar waya ta ƙarya, ko email na ƙarya, ko kuma in bayar din ma ya je karya layin, wani abu makamancin haka. Rashin gaskiyar mu shi ke sawa duk wani initiative da gwamnati ta zo da shi na ƙoƙarin yaƙi da talauci ko kawar da rashin aikin yi baya cimma nasara. Yanzu in ka duba za ka ga ko da tsarin nan na N-Power, wani ma yana da aikin, yana da hanyar samun cin abinci, yana sana'a ko yana da kasuwanci, amma sai ya je ya bi applying. Maimakon mutane su yi haƙuri a bar waɗanda ba su da sana'a, a sai kowa ya je ya shiga.
Duka fa irin wannan tsokaci da ake sun fi bada muhimmanci ne ga irin halayyar mutanenmu na wannan lokaci, gane yadda aka fi mai da hankali akan rayuwa ta neman jin daɗi ba tare da an sha wahala ba, inda duk wata dama idan ta samu nema ake a ɗinka ta a sanya ta a wuya domin dai ta kasance tamkar kwalliyar jiki wanda jama'a za su gani su yaba. Wannan hali shine sanya wasu daga cikin waɗanda suka samu wannan lamuni suka gwammaci kiɗa da karatu, inda suka gwangwaje suka sheƙe su. Gana haka ne Malam Audu Sale ya yi nazari akan irin wannan hali da yadda rashin iya sarrafa kuɗi ke ƙara zurfin talauci a tsakankanin wasu mutane.
A baya mutum kuɗi da zummar cewar zaka nemi kuɗi a jikinsa, kuma ka zo ka sa kuɗi a gaba da canje-canjen 'yan kayayyakin sawa masu tsada da wani shafe-shafe da wasu wayoyi da wani cin irin abin da dama baka saba da shi ba, kuɗin ya ƙare kuma ka zo ka ana bin ka bashi, ba fa kyauta bace. Domin ita gwamnati tana taimakawa ne, in ta ɗaga wannan sai ta aje wannan, in ta ɗaga wannan sai ta aje wannan, ta san zaka iya tafiya kamar tatata da ake koyawa yaro, ba sai an biyo ka har gida ba. Shi sa mutum ya zama ba kamar dabba ba, masani ne mai ilimi mai hankali, ya san gun wuya ya san gun daɗi. Kada dai mutane suke cewa ko muna ɗaure mutane na kuɗi gindi, su dama sun san meye makomarsa. Mu kuma namu kawai mutum ji yake yi kawai kuɗi na faɗuwa kamar ruwan sama, kawai shikenan yir ya faɗo masa kawai. Wani ma sai ka jaji ya kwana a gurin da bai taɓa kwana ba, wani ya ci abin da bai taɓa ci ba, wani ya ji ya so kayan da bai taɓa sowa ba. To ba kuɗi ne na facaka ba, kuɗi ne na tsururin neman kuɗi. Ire-iren waƙar Shata wanda yake ta farkar da 'yan arewa, wadda yau shekara wajen kusan 50 waƙar take ba kaɗan, wadda yake cewa 'yan arewa ku bar bacci, Najeriya mu fa akwai daɗi, ka samo taro kwabo sisi. Yace idan ka samu ya fice haka abin da zaka ci, sai ka ɗan kasa ka ɗan ɓoye, ka ɗan kasa ka ɗan ɓoye. To amma a lokacin akwai wani banki wai shi Barclays, a lokacin nan ana yawan tallasa, za ga matasa na wancan zamanin kamar yadda Shata ya ɗora su a kai ɗin, dan ka samu ɗan abin da ya wuce ka ɓatar, sai ka ɗauki wani ka kai banki, sai ka ɗauki wani kuma ka ɗan ci wani abu a cikin ka, wani kuma sai ka ɗan taimaka wa iyayenka, kamar ita shine wannan addu'a. To da haka mutane suka taso suka tsinci duniya akan da attajiranta. To amma in ka ɗauki waƙar Shata ɗin nan ka samo taro kwabo sisi, kaga shi ma ai ya ce in ya samu kuɗin sa, shi ya ce shi ne yalo mai waƙa, in ya samu kuɗin sa sai ɗan kasa ya kai banki, ya ce kaga gashi har ya kai ga jakkoki. To irin wannan zaka riƙa ɗaukar basira, ba kurin shi kenan bugi tsinci kaji kuɗi fau, wanda da duk attajirin da ka sani ya mallaki 300,000 ma labarin sa za a yi. To sai ga ta 300,000 a hannun yaro. To me ya faru da yayi? Idan iyayensa masu hankali ne su kirawo shi, sai su zaɓi wata sana'a, sai a dinga masa addu'a, sai a ce to ɗori akan wannan, sai kuɗin a hana shi duka gaba ɗaya, a ga takunsa, a kuma karantar da shi kada ya yi wa kuɗin cin gara, a taushe shi gaba ɗaya. A'a, abin da kake ci da dan ka samu wannan kuɗi ma ka koma cin sa, rigar da kake sawa ita zaka koma sawa, yar wayar da ka riƙe ita zaka riƙe, dan alherin da ka iya a wancan zamani shi zaka riƙe. Yanzu tatata ake ma gwamnati ce ta ƙirƙiro cewar jama'a sun yi yawa, alabashi ko wundunan nan na gilas su koye shi, ko takalma su koye shi. In kai takalman ba zuba masa ido zaka yi ba, sai ka yi kaman fiya 12, sai ka ɗauki abinka a leda ka riƙa bi tashoshin mota ne a dale bakin takalmin nan ya zama daidai. Da haka yan abba suka zama yan abba yau, da haka yan onace suka zama ɗan onace yau. Daga nan saboda haka suke yin abubuwan su wanda zaka gani ma kamar daga waje fito. To mu ma haka muke so mu ga yaran mu suna yi, a dinga sayan kayan su in sun yi. Yanzu takalman nan misali a yanzu tunda Ƙofar Wambai ta yi sunan takalmi, sai a ce irin yan Ƙofar Wambai. To alabashi yaro ya samu irin wannan kuɗin ya je so, in ba shi da mashin wanda yake dalewa bakin takalmin nan, sai ya je a dale a yi masa fiya kamar 12, sai ya zo ya zauna ya yi makaranta ya sha wahala ya koyi wannan abin. Amma fa ka san in an kana da kuɗi kamar 300,000 misali, to ba 100,000 ya ukun ya kamata ka fito fagen kasuwa ba, sai ka samu mutum mai hankali.
Ba barho ba, sai ka danka mar kuɗin nan, ka ɗauki 100,000 ka riƙe a hannunka ka tafi koyon sana'a. Wannan ka manta da su har gabanin kamar har abada. Amma fa mai samu ake baiwa ajiya, ba barho ba. Kana ba shi ma can sai riƙa sowa da matsin nama yana cin abinsa. Ai in ka samu mai sana'a kusa ka danka mar kuɗin ka, ai kana da banki. To a misali sai ka je ka koyi sana'an nan, in kai kafa 12 sai ka je bakin wani rawun ka tsaya. Shi komai babu sana'ar da za a ce ba za a yi arziki a kanta ba. Kowace sana'a in ka rena ta to ba ta rena ba ce, in Allah ya yi sai ka bunƙasa a kanta, kuma har sai ka ga kai ma ka kira wa'insu mutane sun ƙari da kai. To amma ya ilahi yau mutanen mu duk wanda ka tsinci ka bashi kuɗin. Ina tafiya kwanaki na jima ana cewa kai ana ta ba da kuɗin corona virus, ai ya kamata mu ma mu je mu karɓa, ba biya za a yi ba.
Ka babaci ka samu kuɗi faroti ko kan sule guda zuwa fan ɗai ko fan biyar zuwa gaban goma, ka kasa guda uku ka ɓadda ɗaya, kashi guda ka kai shi can banki, kashi guda ka sa a jikaka. Ƙarshen lokaci idan ya zo ka ishe ka tara jikoki ba. Ko isa ta mamman farkon kiɗan da nan fara a bani taro a ban sisi dan sisin kowa a bani dala kuma kana a ban biyar goma. Yanzu ga abu nan ya kawurta, in na san sulle biyar daidai in kai sule uku cikin banki, in ɗau sule biyu in ɗan ba da. In na sami fan biyar daidai in kai fan biyu cikin banki, in ɗau fan biyu in ɗan ba da. Yanzu nan ga abin da ya je ma ko ite na tara jikoki. A ƙas ne da nake tafiya, a ƙas ne da nake tafiya, yanzu hanya kai ga motoci ba.
Duk da cewa dai an baza waɗannan kuɗaɗe a wannan yanki, amma ga alamu dai babu wani karatun ta nutsu da mutanenmu suka yi akan wani irin nau'in kasuwanci ne zai iya tayar da kafaɗin jama'ar arewa, duba da shekaru da suka shafe ba a damawa da su sosai a fagen kasuwar, wadda duk da cewa waɗanda suka samu bashin a ɗaiɗaikunsu za su iya yin wani tunani na kafa kasuwa, amma idan ba a yi hankali ba, kasuwa ce kawai ta mutanen arewa a kuma yankin arewa. Dole ne fa mu ringa tunanin irin tsabar kuɗin da ya shigo mana wannan yanki da kowace hanya ne, mu kuma san a wani fanni na sana'a ko kasuwa ya kamata mu zuba wannan jarin, tunda matuƙar dai muka himmatu akan harkokin talata kayan wasu kasuwanni, to kuwa mu namu kayayyakin za su salwanta kuma mu rasa masu talata su. Domin zubin masana'antunmu da wasu yankuna suke tunƙaho da su, su ne suka zama musu wani babban bututu na kwashewa arzikin wasu mutane zuwa sassan su, inda karatun ta nutsu da alkinta irin albarkatu da suke wannan sashi shine sanya har suka buwaya a wasu ɓangare ko kasuwanni da ba nasu ba. Kamata ya matasan mu su buɗe idon su ta hanyar tallafin gwamnatocinmu domin ɗaukaka kayayyakin da muke da ta goma shi a kansu, waɗanda a turanci ake kira comparative advantage, wanda idan har muka alkinta su to za su iya kasance mana hanyoyi da za mu ribaci samun kuɗin shiga daga wasu ƙasashe zuwa wannan yanki namu. Kuma ta kwatowa kuɗin da ke hannun wasu yankuna ko ƙasashe ake samun karuwar arziki, ba wai ta hanyar jujjuya kuɗaɗen da ke yankin ku kawai a tsakanin ku ba. La'akari da irin wannan kalamai na kaskanci da a kowane lokaci ake jifan wannan yanki da su, ko dai na barace-barace da talauci da yawan jahilci, dole ne sai mun duba irin madafu na sana'a da kasuwa da za mu fita domin yi wa jama'ar mu gata. Akan irin wannan sadara ne Mallam Aliyu Shehu Limawa ya yi tsokaci akan yadda jama'ar mu ke ƙara nausuwa dawa duk da irin arziki da ke makara a wannan yanki, amma idan ba ya hankali ba, shi kansa wannan kuɗi da aka raba masu sana'a zai iya tashi ne a tutar babu.
To amma mutane fa da yawa ba fa burin su in haɓaka sana'ar su daga karama ta zama babba ba, ko ba burin su yanzu suna da babbar sana'ar ma tana haɓaka, amma ba burin su idan wannan ta sana'ar da nake yi akan samu lokaci da take tsayawa, customers suna raguwa, saboda a wannan lokacin ba a neman irin wannan kayan nawa. To yanzu irin wannan lokacin in ya zo, wannan abu zan nemo wanda shi kuma yake tafiya daidai da wannan lokacin. Mutanen ba su wannan tunanin, kawai sai dai ka tsaya akan wannan nan. Shi yasa kake ganin mutum kamar da muka faɗa wancan satin yana yin sana'a amma ya shekara 30 yana fataucin babu ci gaba. Saboda me? Saboda baya ƙoƙarin abin da ake kira diversification. Ko gwamnatin ma me ya jawo muke ta ihu ne a Najeriya? Babu diversification na economy din. Man fetur ɗin shi kadai aka sawa a gaba. Yanzu da ake ta ƙoƙarin noman, har yanzu ba a samu wasu manyan manyan, duk da an ci ba an ci gaba an fice baya, tunda muna da kamfanonin limijin sarrafa shinkafa yanzu akalla zaka iya cewa.
Guda 40 zuwa 50 a Najeriya, da manya da ƙanana, wadda aka iya cewa za su iya milling ɗin shinkafa buhu 1000, buhu 2000 a sa ko kuma a kwana 2. Akwai su, amma har yanzu shinkafar content ɗinta ya je standard ɗin irin ta duniya, milling ɗin ya je standard irin na sauran ƙasashen duniya? Kaga kenan har yanzu da sauran mu. Saboda me? Saboda ba technical know ɗin da ake da shi, an ki a tsaya a zuba expertise ɗin kuma a biya sai yadda ya kamata a yi. Kaga wannan shine. Sannan kuma wasu har yanzu tsoron zuba kuɗin suke a harkar noma. Iya shinkafar kawai ake bi. In ka duba, ina riɗi, ina dawa, ina masara, ina waken soya, har yanzu ina gyada? Ai har yanzu ba a daina sayan man gyada ba. Kullum sai an yi abinci da man gyada a gidajen mutane. Ina kwakwar manja? Kullum sai an yi abinci da manja a gidajen mutane. Wa'annan su ba irin da diversifying din economy da su ba, kuma in kai diversifying ba zai ba da aikin yi ba. Kaga wannan kuskuren, har yanzu gwamnati ta tsaya iya shinkafan nan kawai ita ake ta ƙoƙari. Cotton din da aka kawo bara, a da gaske abin yayi faɗaɗa? In an samu matsala, an yi karatu, an yi research, me ya jawo matsalolin? Ai kullum nawa ake kashewa wajen shigowa da kayan tufa kullum shekara a Najeriya? Billions of naira ne. Wanne matakin aka ɗauko ai a samar da kan cewa wannan audugar ta tabbata kan cewa da ita za a yi amfani a Najeriya? Waken soya na abincin kaji da shi ake haɗawa. Har yanzu muna da manoma waken soya da suka kai da su abincin gidajen kajin da ake so a Najeriya, ko ana fita ana sowa a waje? Wa'annan abubuwan ya kamata manoman su duba, gwamnatin kuma ta ɗora su akan irin waɗannan. Ba fa sai kun daina kuna fagoniya ba. Akwai kasuwa yanzu, akwai gero ne kusan shine ya zama a cikin abin da ake noma, ba shi da wanda zo su saya shi in bulk in ba abu local ba. Amma an samu wani ya kafa yadda za a yi kunun tsamiya kamar da aka yi ɗaya a Dala Foods, ya za a yi fura da shi ta zamani? Ba a wannan tunanin. Ya za mu store din albasa ba ta lalace ba, mu ma fitar da ita mu kai ta ƙasashen waje? Ai misali kamar ko Chadi suna buƙatar albasa, Sudan da Ireland suna buƙatar albasa, Mali suna buƙatar albasa, ba su da ruwa. Ya za a yi noma albasa in large quantum yadda za mu kai ta wa'annan ƙasashen, mun yi preserve ɗinta kuma market value ɗinta bai lalace ba? Irin wannan tunanin ya kamata a ɗora manoman mu akai. Su ma manoman in ba a ɗora su ba, kamata a ce da kan suna research, suna bincike, suna nazari, ya za mu haɓaka noman albasa, ya za mu haɓaka noman waken soya, mu competing da sauran manoman duniya. Iya kasuwar Afirka ta Yamma ta ishi Najeriya, amma ya za a yi bunƙasa tan shi manomin ya ji kan cewa eh, noman sana'a ne, noman auduga sana'a ne. A ce a samu gurin da za a yi kawai jinarin za a yi, a samu gurin da za a kada zaren, a samu gurin kuma da za a iya mai da ita irin kowace sutura da ake so. Ai akwai kasuwarin, ai akwai wannan masakon, suna nan a Kano, suna nan a Kaduna, suna nan a Lagos, suna nan a Aba, amma an tallafa? Ai akwai kasuwar miliyan mutum 200 fa ake magana. Aka ce za a samu yanzu masakun da su saka suturan mutum miliyan 200. Foreign exchange nawa ka tarewa ƙasar nan? Ka gidajen kaji nawa ake da su yanzu da manya da ƙanana a Najeriya? Foreign exchange nawa ka tarewa ƙasar nan idan ka ce ba za a fita su waken soya ba? Amma fa abin kunya, fara masara ake fita so. Kuma manoman suna nan. Akwai wannan ka tambaye shi zai gaya ma sama da shekara 30 tunkawansa gadarsa kawai ya gaya ma ni manomi ne. Amma an ka tsaya kai kallon arziki, za kan cewa bai kai karansa, bai kai sun a noman ba. To ya za a wayar da kan mutanen mu manoman karkara da cikin birane su gane kan cewa wannan abin shine abin da ake buƙata? Yanzu ka samu naira 700,000 ko miliyan 1 a matsayin ka na manomi, yaya za a ka ɗauki wannan miliyan 1 ka sata idan Allah ya kai mu ƙarshen kaka za ka samu miliyan 5? Wannan shine abin da ya kamata a yi. Ya za a yi manomin yake adding din value akan abin da ya noma, yadda ba zai zama kawai daga ƙarshe ya zama malalaci ba, ya noma yake ganin shi noma kawai aikin banza ne, gware daina. Kaga da an aka yi diversifying yadda manomin ake so, misali diversifying a cikin harkar noman, ya za a yi bunƙasa shi? Haka ya kamata gwamnatin ma ta yi. Akwai tourism yana nan, ba iya noma ba ne kawai an yi samun kuɗi. Akwai revenue ɗin nan, tax din ma da ake karɓa a hannun mutane, a inganta shi. Ba iya kawai oil ne zai iya kawo kuɗi ba. Ma'adanai, kusan kowace jiha a Najeriya tana da ma'adani, amma an haƙo su, an haƙo su domin a ce kowace jiha ta riƙe kanta? Barazana ake mana. Dinan da aka ce man fetur, Jigawa, Kaduna, Kano, Sokoto ba za mu iya riƙe kanmu ba. Wanne irin matakai gwamnonin mu suke ɗauka domin mu fitar da cikin wannan al'umma bakin ciki? Har yanzu babu wani abu da zaka iya dubawa ka gan shi a ƙarara a fili, amma an faɗa sai a ce ka ci mutuncin hukuma ko ka ci mutuncin shugabanni, saboda ita gaskiyar ba a so a faɗe ta. Wannan ita ce matsalar fa da muke ciki. Ita gwamnatin ba ta diversifying ba, mu kuma da muke a ƙasan mu ma ba ma tunani ya za a yi competing da sauran ƴan uwanmu, mu gogayya da sauran ƴan uwanmu. Ga kasuwan nan ƙarara, amma ba a tunanin ya za a same ta. In manomi, ina ganin yanzu in dai da jarin aka karɓi wannan kuɗin, ai manomi ma fa ko aka ya kai wa gata. Yanzu lokaci ne na damuna, ko da rani aka ba manomi wannan kuɗin, in dai ba malalacin manomi ba ne, ina ganin an taimake shi. Sannan su kuma wanda suke da halin, ya za a idan manomin ya noma a zo a sarrafa? Har yanzu tumatirin gwangwami sowa muke. Ya za a yi manoma idan sun noma tumatir a daina zubar da iya kasuwanni? An kai shi ya riɓe, ya yi kwataki, dole manomi ya zare kwandon. Kwandon fa ya fi abin ciki daraja, amma idan ka duba tumatirin da yake cikin kwando, gwangwamin tumatiri nawa za a yi na tomato paste? Babu. Ya za a sarrafa tattasai da ba zai lalace ba, za ka iya samun sa a kowane lokaci.
Ci ka ji shi fresh. Duba ai wannan tunanin, lemo gashi nan kamar abun banza, mangwaro kamar abun banza, lokacin sai zo. Ya za a yi ana noman kasaba a Jigawa, ana noman kasaba a Kano, ya za a taimaka manoma kasaba su competing da manoman kowane iri? Shi manomin ya za a yi, ko gwamnati ba ta yi magana ba, a ce mu ilimin mu ya kai muke ɗaukar littattafai muna bincike, muke shiga yanar gizo muna bincike, ga kuɗi ya samu an ba mu kuɗin domin mu mora, to ya za a yi mu more shi tsakani da Allah, mu ce mu ma yadda dan kudu zai tinkahon ya mori wannan kuɗin, mu ma mun mori wannan kuɗin. Wannan ita ce matsalar kawai.
Ko da yake dai har yanzu jama'a ba su fara jin alamun shiga wani matsatsi a jikinsu ba, duk da cewa cutar coronavirus tana ci gaba da yi wa harkokin kasuwanci ƙanshin mutuwa, hakan ba zai zama wata madogara ba da ke nuna cewa babu wani abu da zai faru a nan gaba. Da ma akwai wasu bangarori na tattalin arziki da ke da nasaba da rayuwar mutane waɗanda matuƙar za su tsaya wuri guda ko a ɗauki tsawon lokaci ba su motsa ba, irin asarar da za ta shafi wannan ɓangare ka iya jefa al'umma cikin wani mawuyacin hali, wadda idan ba a alkinta irin arzikin da ake da shi ba ko kuma aka yi amfani da kuɗi ta hanya mai kyau, da kuwa jama'ar wannan yanki da su ne suka fi kowa tarin maciya abinci za su iya ƙara yawaitar mabarata da waɗanda za su tsunduma cikin talauci. Kuma sanin kowa ne cewa sai da ruwan ciki ake jan rijiya. Duka duka da wani makawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, amma idan wadda ta haɗa mana sautin Sadiqat Umar Mai Malari da kuma waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin wannan shiri, Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a